Ya ce abin da ya faru kawai illa an da autukum ne. Na kira ku ne kawai. Na ce ina masu son tafiya wutar jahannama, fastajabtum li, kuka ce ga ku.
Inna lillahi.
An da autukum fastajabtum li.
Li.
Ya ce to falata lumuni wa lumu anfusakum. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ya ce ma ana bi musrikukum wa ma antum bi musrikiya. Wutan nan dai ni ban iya hidda ku, ku ba ku iya hidda ni, to mai haƙuri a zauna lafiya mana.
Ni kafartu.
Ya ce inni kafartu bima asharaktumuni min qablu. Shirkar da kuka yi da ni da Allah a duniya na kafirce mata, yanzu bana ciki.
Na'am.
Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim. Lalle azzalumai a gare su akwai azaba mai radadi. Allah ka tsare mu daga azaba mai radadi.
Amin.
Ke matar Audu, saurara ki ci. Abinda Qur'ani ya ce, man kana yuridu harsal akirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Wa man kana yuridu harsal duniya.
ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون.
Nuwaffi ilaihim.
نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
To kai suka baro, kai ka dawo.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة
Illa nar.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Man kana yuridu al-ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
To kai su 'yan duniya ne.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Bal tusiruna.
بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Ya lamarin yake? Ya'lamuna zahiran.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Alaramma, ba mu ayan nan one after another. Man kana yuridu harsal akira.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه.
Allah ya ce man kana yuridu harsal akira, duk wanda noman lahira yake nufi.
Na'am.
Zamanki a gidan miji, abin da kike so a haɗu a bautawa Allah, a haifi 'ya'ya, a ba su tarbiyya, a mutu a tafi aljanna. Wannan tana da manufa ko ba ta da manufa?
Tana da.
Wannan tana da manufa. Allah ya ce to duk wanda wannan ita ce manufarta, wanda wannan shine manufar shi, Allah ya ce nazidi lahu fi harsihi, mu kuma za mu ƙara masa a cikin nomansa, za mu sa masa albarka. Ke kina zaune a gidan mijin tsakaninki da Allah, kina biyayya aure, kina so a bi Allah, kina tarbiyyar 'ya'ya, Allah in ya ga dama sai ya ba mijin duniya, ya kuma wadata ki, ya gina miki katafaren gida, a miki kantama kantaman ɗakuna, a yi miki katon falo da falon baƙi, ga terrazzo, ga marbles, ga leather chairs, ga one seater, two seater, three seater, ga split air condition, ga refrigerator, ga water heater, ga masu bayin fulawa, ga masu kunna wutar lantarki da kashewa, ga masu goge tile da flushing na banɗaki da goge marbles da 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 da.
Allahu Akbar.
Amma ke abin da ya kawo ki gidan mijin kenan ba shi ya kawo ki ba. Amma Allah ya kawo miki duniyar ko bai kawo miki ita ba? Ya kawo miki duniyar. In zai tafiya ya ɗabi kamar 250,000 ya zuba miki a cikin durowa, ya ce to wannan a ci gaba da cefane in na dawo. Ya tafi ya kwana 4, 5 ya dawo. Ki zo kina ƙoƙari ki ba da lissafi, 70,000 kadai aka kashe a ciki, saura 180,000. Ya ce to sa aljihun ki zaki sai kati, bari a ƙara zuba miki 250,000, mu haɗu zuwa gaba. Ba ruwan Allah. Ga zani mai tsada kina sawa, ga abinci mai kyau kina ci, ya kai ki umra da aikin hajji, ki sha zanzan, Lahiya lahiya, ga shinkafa kaza, ga asir burtukal, asir magalgal, ga shrimps, ga asamak adazij, ga laban kamilu dasam, kuma ga biyayya wa Allah. Allah yana yi wannan ko bai? Samari nawa aka hana su aure saboda talakawa ne, daga baya Allah mai da su masu kuɗi. Mai kuɗi nawa aka ba aure daga baya ya kare, aka koma sai tsohon labari. Man kana yuridu harsal akhirati kenan, nazidi lahu fi harfi. Wa man kana yuridu harsad duniya, wanda kuma noman duniya yake nufi, iya tunanin ki zaman gidan miji shine ki samu duniya. A ke kina ganin an yi sa'a miji shine an auri mai duniya. To idan mace sai ta auri wanda ke da kuɗi sai sa'a miji kenan, mata annabi ba su yi sa'a ba a tunaninki. Annabi mai kuɗi ne? Duniya ya ba matansa? Aisha radiyallahu anha, ɗalibanta irin su Urwatu ibn Zubair suka ce in ka shiga ɗakin ka daga hannu zaka taɓa saman ɗaki. Ɗaki ne ɗan ƙuƙuƙ. Ke kina nan kina ta kumbura baki wai ba miki ciki da alako ba. Yanzu an yi auren yarinya fa ta je aka samu ba ciki da falo ba ne, an samu abin tsegumi. A ce ba ta yi sa'an ɗaki ba, sai ka ce kurkuku. Gadon kawai aka sa cika ɗakin, kujerun nan da aka sa mai mazaunin ɗaya, mai mazaunin ukun gida aka dawo da ita. To a dawo da ita gida ba na sai mi? Dama wani hadisi ya ce dole sai an zauna a kanta. Ɗakin da Aisha radiyallahu anha ta rayu a ciki, idan annabi yana nafila da daddare bai samu wurin da zai sujada, in tana kwance tana bacci sai ta naɗa kafarta saboda matsin ɗaki. Aisha ta ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nafila da daddare, in ya miƙe yana karatun Fatiha, ta ce zan samu inda zan miƙe kafata saboda ɗakin matsatse ne. Idan ya yi ruku'u ya zo sujada, Aisha radiyallahu anha ta ce annabi sai ya zunguri kafata, sai in lankwashe kafata sannan ya samu inda zai sujada. A wannan ɗakin Aisha radiyallahu anha ta rayu, kuma ba banɗaki a cikin ɗakin. Farkon musulunci ma gidan gaba ɗaya ba banɗaki, in za su zagaya dai su fita bayan gari. Amma duniya akwai matan da suke sa miji kamar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai? Duk birnin Kebbi in mun taru mun kai darajar annabi? Ba darajar annabi ba, ko darajar haƙorin annabi guda ɗaya ba mu kai ba a wajen Allah. Amma ga inda matansa suka rayu. To ita matsalar duniya, dan ka ce sai ka same ta, ba lalle ne ka same ta ba. Shi yasa Allah ya ce wa man kana yuridu harsa duniya nu'tihi min haza, mu bashi wani abin da muka ga dama dan gwargwado a ciki. To amma fa ya sani ko ya samu ko bai samu ba, tunda dai duniya ya nema, wa ma lahu fil akhirati min nasib, a lahira bai da rabo a wajena, inji Allah. In kiyama ta tsaya, karkar da maka tinkari Ubangiji. Kana fitowa kabari kawai tambayi hanyar zuwa jahannama, kakka bata wa mutane lokaci. A waccan ayar Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, duk wanda ya zama rayuwar duniya ce kawai tunaninsa da kyalkyalin duniya. Iya tunaninki ya kare ki daura zani mai tsada. Miji bai da kima a wajenki in ba zai iya baki kuɗi ba. In yana so ya ga fara'arki sai ya baki kuɗi kamin ya ga fara'arki. Sai ya siya miki irin zanin da kike so kamin ya ga fara'arki. In yana so ya ga murmushinki, to wasu yankakkun kaji su riga shi shigowa cikin gidan, da wasu zabi a yanke, da kilo na koda da hanta. Amma ran da ba zabuwa sai kafi zabuwa, ki sha murki kumbura baki ki yi abu san kam ɗarira. Ko addu'a alheri baki iya mai gida ba. Ke dai duniya kadai kika sani, kin shiga uku. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkasun. Ko biyayya kika yi wa Allah, sai Allah ya ce a biya ki da duniya. Duk abin da kika yi wa Allah, sakamakon ki a nan duniya zai baki. Ba abin da zai tauye miki. Yana so sanda zaki mutu baki da komi a wajen shi, babin bashi tsakaninki da shi, ya biya ki a duniya. Saboda wannan sai Allah ya ce ula'ika, waɗancananka su ne allazina laysa lahum fil akhirati illa nar. A lahira ba su da komai sai wuta, in ji Allah. Wuta kawai na tanada musu, in ji Allah. Allah ya ce wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata a duniyar nan ya rushe. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa ya gama lalacewa, in ji Allah madaukin sarki. Ya kai Audu, ya ke matar Audu. Allah ya ce man kana yuridul ajila.
Na'am.
Duk mai son yar gaggawa, yar oya oya. Kun san wace ce yar gaggawa? Duniya. Kun san me yasa ta zama yar gaggawa? Sai ka miƙe kafa, ko ta ce ka fita, ko ita ta fita ta baka, ko ta ƙare ta baka, ko ka ƙare ka yi me? Ka bata. Duniya kenan. Ya za ta ƙare ta baka? In mulki ne Allah ya ƙwace, in kuɗi ne Allah ya ƙwace, ya haɗa ka da talauci ya ce ku zauna tare. Ka san kuma talauci bala'i ne. Shi talauci mutum ne baki mai gizo da doro da ƙozo da annakiya. In ya iske yaro yakan tankwara shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. In ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe kamar tsarkiya. Mutum mai mutunci idan ya talauce a ɗauke shi mugun da ba gaskiya. Talauci kenan. Allah ce talauci da neman shi. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? In Allah ya ga dama ga kuɗin sai ya hana ka lafiya. Ya za a ci moriyar kuɗin? Ga hawan jini, ga diabetes. Duk abin da ke da daɗi likita ya ce kaka ci. Bai faruwa? Nama likita ce za ka kamu da gout. In ka ci jan nama hatsari ne. Kaza a ce za ta tada ma basir. Kifi a ce zai saka shawara. Bombita jininka zai overdose. Man shanu hanjinka zai santsi. Madara za ka tara cholesterol. Kwai is highly proteinous. Duk abin da ke da daɗi likita ya hana ka. In ka ce to likita me zan ci, ya ce kaga zogale da kake ganin ta nan. Ita ake cewa moringa, tana da vitamin sama da kala 47. Tana boosting na immunity, tana ba gangar jiki kariya. Je ka ta cin zogale bil haƙƙi da gaskiya, kuma ka a bari ta dahu sosai. In ta ɗan dahu kaɗan tana garas garas, to haka za ka rinka sumbuka, ya mai da kai akuya. Bai faruwa? Kaga mai kuɗi da ta fama da zogale, in an ce lafiya ya ce moringa. Allah kenan. Kai kuma talaka baka da ko kwandala, amma ka ci ɗan wake, ka ci ɗan gauta, ka ci ƙato da lage, ka ci dindikwalo, ka sha kuka, ka sha kuɓewa, ka sha taushe, ka sha karkashi, ka sha rake, ka ci muruci, ka ci gauta. In kai wajen biyu nan gauta sai sun dangwala masa yaji saboda tsabar lafiya. Akwai wani mai kuɗi a Abuja, kun san me ya faru? Da likita ya sa shi a gaba, wai bai da lafiya, da aka je aka auna shi sai aka ce wai yana da matsala. Matsalar sai shine jikinsa babu iron. Sai to ya za a yi samu iron? Likita ya ce to yadda za ka yi, idan ka sayo kaji a gida aka yi farfesu, a dafa ya dafu sosai, a zazzage naman, kaka kuskura ka ci, ƙasusuwan a tara maka a faranti, ka rinka ɓantara, nan ne za ka samu iron. Wallahi mutumin yana nan da rai. Ya ce hanya ta biyu da ake samun iron shine ka samu manya-manyan kifi, tare waɗi manya-manya da karfasa, a yi farfesu a zazzage naman gaba ɗaya, wannan ƙoƙo-ƙoƙon kan da wannan ƙayar ta tsakiya, to ka rinka ɓantara, kana gurgura, kana dandakawa, kana taunawa, kana haɗewa. Kaga an mai da shi kalbu. Ko bai zama ɗan kwikwiyo ba? Kawai da an shirya farfesu sai a zazzage naman, sai a tara mai kasusuwan. Kawai zo ya bismillah yana ƙoros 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 yana haɗa fuska. Mata da yara da masu gadi su sha farfesu. Da Allah ta zama yar gaggawa ko bata zama yar gaggawa ba? To kaddara kana da lafiyar ma tsufa yana zuwa. In ka kai shekara 120 me ya saura? Akwai wani abu mai daɗi? Mai shekara 120 zai sha farfesu? Sai ya mutu. Sai dai a bashi me? Horau-horau. Zai iya kwanciya kan katifa mai laushi? Sai dai kwanta ƙasa. Ga AC ba dama ya kunna. Ko zai kunna? Da ya an kunna zai fara tari, ce kashe ta, ta zama ado. In ka samu tafkekiyar shadda ta mai nauyi, sai dai ka samu wani ɗan China ko spider mai kama da likafani likafani haka. Zai iya sa takalmi mai tsada? Sai dai sa silifa.
Da za a samu kyakkyawar budurwa a birnin Kebbi a ɗaura masa aure da ita, tana da amfani? Shi da ka bashi budurwa, ƙara ka samu ta tsohuwa wacce ta iya kunu, ta fi ta amfani. To me saura kuma a duniya? Shi ya yi expiring, ya yi me? Ya yi expiring, duniya ta gama da shi. Allah ka raba mu da dogon buri.
Amin.
Shi yasa Allah ya kira ta da al'ajila, ya gaggawa. Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah ya ce za mu gaggauto masa ba abin da yake so ba, amma abin da mu muka ga dama, in ji Allah. Abin da muka ga dama shi za mu turo mashi, ba abin da shi yake so ba. Lahira duk wanda ya nema zai samu, amma duniya in ka nema abin da Allah ya ga dama shi za ka samu, ba lalle ne ka samu ba. Nan ma liman nurid, ga wanda muka ga daman bashi. In Allah bai ga dama ba, ka buga ka nemi duniyar, duk wata sana'ar da aka ce maka ana yi a samu kuɗi, sai ka shiga ko baka samu ba. A ce yanzu ai kana son ka samu kuɗi, shiga siyasa, duk jam'iyyar da ka shiga sai ta faɗi. Bai faruwa? Muka tsayar ka. Sai an kusa zaɓe ka ce bari in yi da kamfin. Kana da kamfin, he Allah ce to a ƙara faɗi can ɗin, yanzu nan aka ci. Duk inda ka baro nan zai ci zaɓe. Kaga mai hankali kai sai ya jira ga inda ka dosa, canja hanya. Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama. Sannan za mu sanya masa wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Yaslaha, zai shige ta, mazmuman, yana abun zargi, madahuran, yana abun tunkuɗewa, abun tattakawa a filin alkiyama. Ya Allah ka sa ba ma cikin masu fada cikin wannan bala'i.
Amin.
A waccan aya Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Duk abin da yake zahiri bayanan rayuwar duniya sun san shi. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Amma dangane da ranar tashin alkiyama su rafkananu ne. Akwai wani abu da ya faru kwanan nan, an yi posting a intanet da duk kafafen watsa labaru, kun gani. Wata amarya aka yi aurenta. Aka yi aurenta. An yi sallar magariba, aka fara yi mata kwalliya, za a tafi wajen fati. Kun san yanzu kamfanoni ake da su na kwalliya, wai mata ma sai an ɗauko kamfani su zo su mata kwalliya. Aka zo aka rancaba mata kwalliya, aka mata make up. Wato abin ya ci lokaci sosai. An gama, ta taso, ta sha kwalliya, an buɗe mota, ta ɗaga kafa ta sa cikin mota, sai ta ji ladan ya kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ta ce ai ko an kira sallar isha. Aka ce yi wallahi an makara, mai sauri. Ta ce a kira sallan ku ce ai sauri, wallahi ban tafiya sai na yi sallah. Sallah? Ta ce ƙwarai. Duk wannan kwalliyar da aka yi, ko kina da alwala? Ta ce ban da alwala. Yanzu wannan kwalliyar zaki wanke? Ta ce wallahi sallah ta yi kwalliyar nan, wanke ta zan yi, na yi sallah. Aka rinka bala'i da amarya. Ango ya buga ya buga, ƙawayen amarya suka buga, ta ce wallahi ba ta fita ba ta yi sallah ba. Kun san me ya faru? Wata kaka amarya ta ce to ku ba ku bata an yi ta yi sallan ba kuma ba a tahi ba, ku bata ta yi sallah mana, akalla an rage wani abu. Aka ce to ta je ta yi sallah. Ta zo ta yi alwala, ta wanke kwalliyar nan gaba ɗaya, ta sa hijabi, ta fara sallah. Ta yi raka'a ta farko, tana raka'a ta biyu mala'ikan mutuwa ya zara ranta. An zauna ana jiran amarya, shiru shiru bata gama sallah ba. Ana zuwa sai aka samu amarya mala'ika ya zara ranta tana yi wa Allah sujada. Da Allah da ta tafi a ina za ta mutu? Yanzu ta mutu a ina?
Tana sallah.
Duniyar nan hatsari ne da ita. Wallahi in ta kwashe ka baka ka san inda za ta kai ka ba. Mahama tala al-lailu fala budda min tulu'il fajr, wa mahama tala al-umru fala budda min dukhulil qabr, walau ishta alfan thumma alfayn ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Wa kam min fatan amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub amma janaita wa anta hayyun Wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi satandamu in rahalta bighairi zadin wa tashqa iz yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Ya wayha man anzarahu shaybuhu wa huwa ala gayyi siba munkamish ya'shu ila nar al-hawa ba'dama asbaha min da'af al-quwa yarta'ish wa yamtadi al-lahwa wa ya'tadduhu aw da'a ma yaftarish al-muftarish lam yahbi shayba alladhi ma ra'a nujumahu dhul lubbi illa duhish wala intaha amma nahahu an-nuha anhu wala bala bi irdin kudish fazaka in mata fasuhuqan lahu wa in ya'ish udda ka'an lam ya'ish. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa jama'a musulmi, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Jin tsoron Allah shine mafi girman guzuri zuwa ranar alkiyama. Yau huduban mu za ta yi magana game da falalar talakawa da wajibcin taimaka ma talakawa. Yan uwana bayan Allah, kusan Allah da iko ne da iyawa ta ya halicci mutane kala daban-daban, ya halicci mutane mataki daban-daban, ya halicce su yadda ya ga dama domin su kasance khalifofi gare shi bayan ƙasa. Kuma ya halicci mai arziki, ya halicci talaka. Ya yi haka ne domin ya yi jarabawa tsakaninsu, kamar yadda yake cewa waje Allah ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Mun sanya sashen ku su kasance jarabawa ga sashe, a baiwa wannan a hana ma wannan, domin mu gani za ku yi haƙuri. Kai wanda Allah ya ba za ka yi haƙuri da waɗanda bai ba ba ka taimake su, su waɗanda Allah bai ba ba za su yi haƙuri su tsaya inda Allah ya tsaishe su. Ba yi haka ba ne domin ya fi son wani akan wani. Akan samu mai jin tsoron Allah, mutum mai takwa, mai bautar Allah, mutumin kirki, kuma a same shi mai kuɗi. Kuma akan samu mutum mai tsoron Allah, mai takwa, mai girma inda Allah, kuma a same shi talaka. Talauci, samu da rashi ba su nuna Allah yana so ko Allah baya so, jarabawa ne kawai daga Allah. Amma duk da haka Allah ya fifita talakawa, ya ɗaukaki darajarsu fiye da waɗanda ya ba dukiya da darajoji da yawa. Cikin darajojin da Allah ya hihita talaka da su akan mai kuɗi shine mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ittala'tu fil jannati fara'aitu akthara ahliha al-fuqara. Yace na leƙa aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ni ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Ga wani hadisi ya ce 'yan aljanna talakawa za su riga masu kuɗi shiga aljanna da shekara 500. Wa'annan masu kuɗi ne 'yan aljanna, ya cincinci aljanna, amma shi matsala ce yana da kuɗi. Domin mai? Domin sai ai mai hisabin kowane kwabo ya same shi kuma ya kashe shi, shi kuma wancan baya da hisabi, don haka ya samu wancan tsira. Cikin falalolin talakawa da darajojinsu da Allah ya ɗaukaka shine talakawa su ne suka fi kowa biya annabawa. Duk annabawan da ya aiko, mabiyansu mafi yawansu talakawa ne. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka ce mai ba za su bi shi ba, saboda mi? Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Ya za mu yi imani da kai ga talakawa waɗanda ba su da komai su suka bi ka? Wannan nuna talakawa su ne mabiya annabawa. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa Abu Sufyan, wanda yake shine shugaban mutanen Makka, suka aika shi lokacin da ya je wajen Hirakal. Hirakal ya tambaye shi, ya ce na ji labarin wani annabi ya fito a Makka yana kiran mutane zuwa ga wani addini.
Ba ni labarin wannan annabin, me yake yi? Ya ce annabin nan kaji kaji abubuwan da yake. Da Hirakal ya zo yana maimaita magana, sai ya ce mai, na tambayi ka game da mutanen shi, sa'altuka an atba'i Muhammadin, na tambaye ka su wane suka fi yawan biyan annabi Muhammadu. Fadakarta anna du'afa'ahu muttaba'uhu, kace min masu rauni cikin su suka bi shi. Sai ya ce kalqala wa hum atba'ur rusul, su masu rauni ai suka saba biyar duk annabawan da aka aiko. Cikin falalar da aka talakawa wadda Allah ya yi musu, Allah ya umarci annabi ne ya mai san musu hankali fiye da masu kuɗi, cewa in yana da'awa ya mai da hankali ne ga talakawa. Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Allah ya ce ma annabi da lokacin da makaho ya zo ka kauce, ka juya zuwa ga wanda yake da hali, ya kai kasancewa kila makahon nan shi adda babban rabo da zai samu, cewa wancan wanda ka juya ma Allah bai nufi zai samu ba. Cikin falala da daraja ta talakawa shine Allah ya tafiyar musu da fitinar wannan al'umma, tun al'umma annabi Nuhu har zuwa al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowace al'umma tana da wata fitina wadda ce wannan shine fitinar wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummatil mal. Kowace al'umma tana da fitina, ni kuma fitinar da aka sanya ma al'umma ta shine dukiya. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Kaga talaka an ɗauke mai wannan fitina, san baya da ita. Cikin girman talakawa da ɗaukakar su shine duk abincin da talaka ya ci shine mafi alherin abinci. Duk abincin da aka ci babu talaka ciki, annabi ya ce shine mafi sharrin abinci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sharru ta'ami ta'amul walima yud'alaha al-aghniya'u wa yutraku al-fuqara'u. Annabi ya ce mafi sharrin abinci shine abincin da aka yi domin walima. An ce wani babban sanata ya taho, wani babban gwamna ya taho, an shirya mai buffet, an shirya mai cin abinci. Me yasa abincin yake sharri? Sai annabi ya ce mai kuɗi ake kira, mai su kuɗi su ake bari su shiga cin wannan abincin. Talaka kuma in ya zo ba a bari ya shiga, cewa aka ya wuce. Don haka abincin shine mafi sharrin abinci. Cikin darajojin talaka shine talaka ciyar da shi abinci yana sa a shiga aljanna. Idan kana son aljanna, ka je ka samu talaka ka bashi abinci ya ci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afshus salama wa aqimu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Ku watsa sallama, ku ciyar da abinci ga mai buƙatar ciyar da shi, ku sada zumunta, ku watsa sallama tsakaninku, sai ku shiga aljannar Ubangijinku kuna cikin aminci. Cikin daraja da falala da ɗaukaka ta talaka shine duk wanda ya kula da talaka, ya kula da abincin shi, to yana da matsayin mai jihadi fi sabilillahi. Idan Allah ya hore ma kasance kana taimakon talakawa, kana ba wannan, kana taimakon wancan, kana taimakon wancan, to matsayinka kamar matsayin wanda ya je jihadi fi sabilillahi ne, ko kuma matsayinka kamar matsayin mai kullun yayi azumi ne, kullun yayi qiyamul laili. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-sa'i alal armalati wal masakini kal mujahidi fi sabilillah aw kalladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl. Yace mai tsayawa akan wadda mijinta ya rasu bata da mai ɗaukar nauyin ta, ya ɗauki nauyinta, haka nan da miskinai yana ɗaukar nauyin su, to kamar wanda ya tafi jihadi ne fi sabilillah, ko kuma kamar wanda ke azumin yini yana qiyamul laili, yana tsayuwar dare. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi yafi kowa talakawa, yana son su, yana jawo su ga jiki ne, yana ziyartar mara lafiyarsu, yana biyar jana'izar wanda ya rasu cikinsu, sannan yana taimakon mai son a taimaka mai, yana taimakon mai son a taimaka mai cikinsu. Cikin falalolin talakawa shine talaka Allah na ansa addu'ar shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce rubba ash'atha madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarahu. Annabi sai ya ce rubba ash'atha, za a samu wani mai gizo, madfu'un alal abwabi, idan ya je ƙofar manyan mutane ana dunguje shi, wa ka zo gani excellency, kai zaka ga excellency ke da kake haka, wa ka zo gani honorable, baka gani honorable, wa ka zo gani Alhaji, bai tashi da bacci ba. Madfu'un alal abwabi, annabi ya ce kora ce ake da ƙofa in ya zo. Sai ce law aqsama ala Allah la abarahu, da ya rance ma Allah, Allah ba zai kunyata shi ba. In ya ce na rance da Allah tunda aka hana ni ganin excellency term ɗaya zai yi, term ɗaya zai yi, duk wanda ya tsaya mai ba zai wuce ba. Da ya ce na rance da Allah tunda honorable ya kyauta min sai ya koma cin second term, annabi sai ya ce in ya rance da Allah, Allah ba zai tozarta addu'ar shi ba. Da ya rance da Allah Alhaji tun da ya yi mai haka sai kasuwanci ne ya bunƙasa, sai kasuwanci ne ya bunƙasa. Amma sun ƙyale shi, ana tura shi ga ƙofa, ana ganin ba kowa ba ne. Shi kuma yana da matsayi ga Allah, in ya rance ga abin da zai auku, abin zai auku. Anas bin Nadar yana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Aka zo goggon shi ta cire ma wata mata haure lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo ƙara, annabi ya yanke hukunci, ya ce Allah ya ce wa sinnu bi sinni, haƙura wanda ya cire a cire, don haka za a cire haƙuran goggonka. Anas bin Nadar ya ce ya Rasulullah, a cire haƙuran goggota? Wallahi ba za a cire mai haƙuran goggota ba.
Anas ya ce, Annabi san sai ce, ya Anas, kitabullahi alqisas, littafin Allah ya ce wa sinnu bisinni, a yanke. Haka babu za a yi cirewa za a yi. An tashi za a cire, sai matar ta ce ta yahi. Sai Annabi sai ya ce Allahu akbar, Allah yana da wasu mutane da in sun rance da Allah ba za a yi abu, Allah ba zai bari a yi abu ba. Annabi sai ya ce talakawa suke da wannan falala, in suka rance da Allah, cikin talaka akwai wanda in ya rance da Allah ga abin da za a yi, Allah ba zai bari ya yi kunya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya barantar da rantsuwar shi. Cikin fallar talakawa shine mai kuɗi idan yana son kuɗin shi samu yalwa, mai kuɗi yana son ya samu ci gaba, mai mukami yana son ya samu ci gaba, to ya taimaki talakawa. In dai ka ba talaka, Allah zai baka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah kuma zan ɗauka in baka. ‘Yan uwana bayan Allah, yana cikin falala da girman talakawa shine duk al'ummar da ke da talakawa za ta samu nasara. Idan aka tashi zuwa yaƙi, gungun da ya fi talakawa shi ya fi kusa ga samun nasara. Idan aka tashi yaƙin zaɓe, shugaban da ke kulawa da talakawa yana taimakon su ya fi samun nasara a zaɓe. Idan aka tashi kasuwanci, wannan ɗan kasuwa, wannan ɗan kasuwa, ɗan kasuwan da ya fi taimaka ma talakawa shi kasuwanci ne zai hin bunƙasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, shin kuna samun nasara ga abin da kuka samu gaba? Kuna samun arzita ku in ba da talakawan da a cikin ku ba? Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Imam Munawi yana sharhin wannan hadisi, Allah ya mai rahama, ya ce bi sababi kaunihim baina azhurikum aw bi sababi ri'ayatikum zimamahum aw bi barakati du'aihim. Ai ana taimakon ku ne saboda kasancewar talakawa cikin ku. Duk gunguna al'umma da aka yi, wannan gungun talakawa sun fi yawa ciki, to ya fi kusa ga ya samu nasara. Ko ya ce au bi sababi ri'ayatikum, kuma don taimakon su da kuke yi. Duk mai taimakon talaka ya fi wanda bai taimakon talaka samun nasara idan wani abu ya haɗa su, ko kuma saboda albarkar addu'ar da suke yi. Saboda rashin khalifofi da suka wuce, idan za a je yaƙi sai su je wajen talakawa su yi ta lallashin su, su shigo cikin su, kuma su ta lallashin su, su yi musu addu'a, domin su sa Annabi sansan ya ce ai ana samun nasara ne tare da talakawa. Yan uwana bayan Allah, talauci ba abin faɗi ba ne, talauci ba mugun abu ba ne. Talauci wani abu ne wanda Allah ke kaddarawa domin ya jarabci mutane. A baya an samu mutane talakawa wayanda ba su da kuɗi, ba su da komai, abinci ne musu wahala, amma sunansu ya bice duniya, sun fi kowa ɗaukaka, sun fi kowa girma, sun fi kowa izza. Imamul Bukhari, wanda suna ne ya wuce ko ina, daga littafin Allah babu wani littafi bayan ƙasa da ya girma Sahihul Bukhari, littafin da ya rubuta ko ina an ji Bukhari. Wasu har shugaban ƙasar su suka samu suna Buhari don neman albarka wancan Buhari. Allah ya ƙara ma wancan albarka, wannan Allah ya taimake shi ya bashi ikon yin adalci ga jama'ar shi. Imam Bukhari duk da wannan girma da ɗaukakar da yake da shi, talaka ne, bai da abin da zai cin abinci, sai ya je yana ɗiba daga 'ya'yan itace, daga abubuwan da tsiro ya fi so a ƙasa yana ci, domin kuɗin da zai sayan dafaffen abinci baya da. Kai wuce Imam Bukhari, mallamin shi Imamu Ahmad, wanda yake shine babban liman. Imamu Zahabi a cikin littafi ne na Siyar A'lamin Nubala ya yi tarjama da kuma Tarihul Khulafa da Tarihul Islam, ya yi tarjama, ya faɗi tarihin mutane sun fi mutum 100,000, wanda kowane babban mutum ne, masannan ne, mashhuri ne, amma cikinsu mutum 100 da yan kai ɗaya ce ma Sheikhul Islam. Cikin mutum 100,000 da wani abu sai ya zaɓa. Amma da ya kawo ga Imamu Ahmad sai ya ce huwal Imamu haqqan wa Sheikhul Islam sidqa. Duk inda ka ji an ce Imam, wani Imamu ne, to Imamu Ahmad shine Imam ɗin na gaskiya. Duk wanda aka laƙa ma wannan magana ba Imamu Ahmad ba, an laƙa mai shi ma Imam ne, amma Imamu Ahmad shine Imam na gaskiya, kuma shi aka ce ma Sheikhul Islam da gaskiya. Duk wanda aka gaya ma Sheikhul Islam an gaya mai ne, zai yi ya kai, amma bai kai cincintar Imamu Ahmad ba. Imam Ahmad duk wannan girman da ɗaukakan da darajar da ya samu a duniya, ya kasance sai ya ba da takalmin shi ga mai waina, ta bashi waina ya ci, baya da abin da zai iya sayan masa, sai ya ba takalmin shi ya ce ga takalmi na bashi, a bani masa bashi, idan na samu kuɗi in kawo in karɓi takalmi na. Allah ya yi mai rahama. Wannan bai rage shi da komai ba, suna ne ya bi duniya. Kai wuce Imamu Ahmad, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance cikin talauci da wahala, abincin da za su ci su yi kwana da kwanaki suna neman abinci ba su samu ba. Cikinsu akwai Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda. Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce na kasance ina faɗuwa tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi da ɗaki ne da ɗakin nan Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ina ta faɗuwa, yara sai su aza ina da hauka. Ya ce wallahi ba hauka ba ce, yunwa ce nake ji, kwana ɗaya kwana biyu ba abin da ya shiga cikin ciki na. Wuce Abu Hurairah, manya-manyan sahabbai Abubakar da Umar, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wata ran sun fito cikin tsakiyar ranar Madina suna tafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi fidda ku cikin wannan ranar? Suka ce ya Rasulullah, yunwa ta fidda mu cikin wannan ranar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rance da wanda hannuna yake rayuwa ta ciki hannun shi, abin da ya fidda ku shi ya fidda ni, ni ma yunwa ta fidda ni. Suka je gidan ɗaya daga cikin sahabbai, ko da suka je baya nan ya je ɗaukar ruwa, Yana dawowa, matar shi tace, "Ku zamna ku jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Annabi sallallahu yana ga hanyar dawowa, mai gidan yana ga hanyar dawowa da ya ɗauko ruwa, ya ga gidan, ya ga Annabi sallallahu da Abubakar da Umar gida ne, ya ce, "Na gode ma Allah da ya sa gidana yau shi fi kowane gida bayan duniya, domin ga gidana na yi manyan manyan bakin da duk duniya babu irin su." Yasa aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam masa da nama. Annabi sallallahu yana ci ya aza kuka, ya ce, "Masa da nama, masa da nama." Ya ce, "Wallahi wannan shine ni'imar da Allah ya ce thumma innakum latus'aluna anin na'im. Sannan ranar lahira za a tambaye ku ni'ima. Ni'imar nan da Allah ya ce cikin wannan sura za a tambaye ku, masa ce da nama. Yau wannan masa ka tuna fa bata da magi, bata da kori, bata da miya, bata da komai, haka take." Annabi san sai ce ita ce ni'imar da Allah ya ce za a tambaya. Yanzu abincin da kake ci, kana tsammanin ya yi maka tambaya gare shi? Ka da ansa da ka tanada ka bayar? Annabi sallallahu alaihi ya kasance kwana ɗaya, kwana biyu, sai ya ɗaura duci ga ciki ne domin ya iya yi tsaye saboda yunwa. Ana wata ɗaya, wata biyu, wata uku a gidan Annabi sallallahu alaihi ba aza tukunya domin a dafa abinci ba, sai dai radda aka samu dabino a ci, radda aka samu dabino a ci a sha ruwa. Saboda haka talauci ba faɗuwa ba ne, talauci ba gazawa ba ne, samun kuɗi ba iyawa ba ne, samun kuɗi ba daraja ba ne, ba ɗaukaka ba ne, jarabawa ce daga Allah. Idan ya baka kuɗi, ya ga za ka yi amfani da su ga abin da yake so. Idan ya baka talaucin, ya ga cewa za ka iya haƙuri da talaucin, za ka yi tsayawa inda Allah ya tsaye da kai. Yan uwana bayan Allah, duk wanda ke son Allah ya kare shi daga wuta, to ya ƙoƙari ya ciyar da abinci ga wanda ke buƙatar ciyar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Aisha, istatiri minan nari." Ya ki Aisha, ki nemi tsari daga wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da rabin dabino ne. In dai ka ɗauka ko rabin dabino ne, sai Annabi sai ya faɗi rabin dabino, kaka yi tsammanin rabin dabino yana wani abu. Sai ce, "Fa innaha tasuddu minal ja'i masaddaha minash shab'an." Rabin dabino yana isan mai jin yunwa kamar yadda ke isar da wanda ya koshi. In ka ba mai jin yunwa rabin dabino, ba zai amfani da shi komai ba. Haka nan wanda ya koshi, komai koshi ne, zai iya cinye rabin dabino. Bai cewa babu inda rabin dabino ke shiga, saboda rabin dabino ba komai ba ne. Don ko ka ajiye shi ba zai kara ma komai ba, amma in ka ba da shi zai iya maka sanadin ya hana ka shiga wuta. In kana son ya kasance musuluncin ka yayi kyau, shi ka taimaki miskini wanda baya da. In ka taimaki miskini wanda baya da, ka bashi abinci, to musuluncin ka suna ne musuluncin nagari. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul Islami khairun?" Wani musulunci yafi? Sai ce, "Tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif." Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Aka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, musuluncin wa yafi? Yace musuluncin wanda yafi shine wanda ya ciyar da abinci kuma ya yi sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba. Wannan musuluncin shi ya yi musuluncin wanda bai yi haka ba. Ya kai talaka, kasancewa girman ka da ɗaukakar da kake da shi da suna tsayawa ne idan ka bi Allah, idan ka san girman Allah ka bauta mai, idan ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya azama, idan ka aza buƙatocinka ga Allah. Baya halatta ka kai koka, ka kai ƙara Allah ga wani. Yana halatta idan kana buƙatar taimakon da babu yadda za ka yi, ka je neman taimako, amma ka kai ƙarar Allah, ka dinga faɗin matsalolin da kake ciki ga wani domin ya taimaka maka. Ka tabbata Allah ya fi ka sanin matsalolin da kake ciki. Haka baya halatta kai talaka ka ji haushin mai kuɗi. Baya halatta kai talaka ka ji cewa mai kuɗi ya takura ma, alhali bai takura ma, don ɗan yana da ka dinga hasada ta yi. Ya ce gobe dukiya ta samu kaddara ko ta samu bugunyar kaddara ko gobara, ka dinga jin daɗi kana murna. In ka yi wannan, baka zan talaka na ƙwarai ba, talaka wanda ke samun falala. Bayan halatta ka kai ɗan uwanka talaka ƙara inda wani mai kuɗi domin ka samu shigewa. Da kasance ɗan uwanka talaka makwabcinka ne ko wani mutum ne wanda bai da wani laifi, amma kai ba za ka ci abinci ba sai ka kai ƙara inda Alhaji ko ka ƙara inda sabbe ne, ka ce mai wane da wane suna sukakka, wane da wane ba abin da suke in ba su. Ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Duk abin da ya yi da dukiya abu ne wanda Allah ya ce a yi da dukiya. Duk abin da ya kame abu ne wanda Allah ya ce a kame shi. Shi ya fi falala ko kuma alfaqiru, talaka wanda yake asabir, shi kuma yayi haƙuri, bai kai kai ne inda Allah ya haranta ba. Idan kana talaka kana cikin sabon Allah, kana talaka kana cikin giba, kana talaka kana cikin hasada da jin haushin wanda Allah ya ba, ka ja ma kanka wuta biyu, wutar duniya da wutar lahira. Don kai ya fi cincinta ka bauta ma Allah. A cikin Qur'ani Allah yana magana ɗan wuta sai ya dinga yawa waɗanda aka wa ni'ima. Domin me? Domin shi wanda ba a wa ni'ima ba ya kamata ya tsaya ya bi Allah.
Bai da abin da zai shigaltar da shi daga bin Allah, bai da manyan dukiyoyi, bai da manyan abubuwa wanda za su shigaltar da shi bin Allah. Don haka talaka, kasancewa darajarka da girmanka shine bin Allah, darajarka da girmanka shine bautar Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata mu da arzikin shi, talakawan mu Allah ya jibince su, ƙasar mu Allah ya bata zaman lafiya, wanda ke cikin wahala Allah ka ɗaukake musu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril Hakim wa bi hadi sayyidil mursalin wa bi qawlihi as-sadid. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، فعند الله للأتقياء المزيد ولهم النجاة يوم الوعيد. أيها المسلمون، فاضل الله بين عباده بالرزق والعطاء ابتلاء لهم وامتحانا. قال عز وجل: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. أغنى من شاء منهم بفضله وأفقر آخرين بحكمته. قال عز وجل: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. في المجتمع فئة هم أكثر أهل الجنة، أعلى الله منزلتهم وإن احتقرهم بعض الخلق، أدناهم الله منه وإن جفاهم الناس. يقول عليه الصلاة والسلام: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. متفق عليه. هم أقرب الناس إلى الأنبياء وأكثر أتباع الرسل. قال جل شأنه حكاية عن نوح عليه السلام: قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. وقال هرقل لأبي سفيان: سألتك عن أتباع محمد فذكرت أن ضعفاءهم اتبعوه. قال: وهم أتباع الرسل. رواه البخاري. أمر الله نبيه صلى الله عليه وآله وسلم أن يكون إقباله عليهم، وأنزل الله العتاب في الإعراض عنهم: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. من لم يدن منهم أو يأمر بالإحسان منهم كان موبخا في كتاب الله. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. صرف الله عنهم فتنة هذه الأمة. قال عليه الصلاة والسلام: لكل أمة فتنة وفتنة أمة المال. رواه الترمذي. يبغض الله على من بخس حقا من حقوقهم. أصحاب الجنة التي ذكرهم الله في سورة القلم منعوا الفقراء تكثرا لأموالهم فأحرق الله رزقهم، فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. دعوتهم حرية للاستجابة لخلو قلوبهم من التعلق بزخرف الحياة الدنيا. قال ابن القيم رحمه الله: والله عند المنكسرة قلوبهم خير الأطعمة ما شهدوها. قال عليه الصلاة والسلام: شر الطعام طعام الوليمة يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء. متفق عليه. وكان ابن عمر رضي الله عنهما لا يأكل حتى يؤتى بمسكين يأكل معه. متفق عليه. إطعامهم موجب للجنان. يقول عليه الصلاة والسلام: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. رواه الترمذي. الساعي عليهم كالمجاهد في سبيل الله. الساعي، قال عليه الصلاة والسلام: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو كالذي يصوم النهار ويقوم الليل. متفق عليه. وكان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم أقرب الناس إليهم، يلتمس أحوالهم ويقضي حاجاتهم. يقول سهل بن حنيف رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي ضعفاء المسلمين ويزورهم ويعود مرضاهم ويشهد جنائزهم. رواه أبو يعلى. وكان جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه يكنى بأبي المساكين بحبهم، يحبهم ويسكن بجانبهم ويكثر من الصدقة عليهم. في مجالستهم نماء المال وصفاء النفس وزهد في الدنيا وتذكير بالنعم وشحذ للهمم إلى الآخرة. وفي القرب منهم تفتح أبواب الجنان وتفتح أبواب الرزق. يقول عليه الصلاة والسلام: قال الله عز وجل: أنفق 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 عليك. رواه البخاري.
وبهم تدفع الآفات والشرور. قال عليه الصلاة والسلام: هل تنصرون وترزقون إلا بدعفائكم؟ رواه البخاري. فساعدوا الفقراء ينمو الله أموالكم. ثم اعلموا أن الله أمركم بشيء بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها الذين آمنوا من إنسه وجنه. وقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وأنا معهم بجودك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا ولا تعن علينا، اللهم إنا ولا تعن علينا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان في بلادنا. اللهم إن إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم عليك بجماعة بوكو حرام، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم ظلمونا وقتلوا نساءنا وأولادنا وبراءنا، اللهم عليك بهم. اللهم ادفع عنا هذه الفتنة يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.
النبي. الحمد لله مستحق الحمد وأهله، يجزي الصادقين بصدقهم من رحمته وفضله، ويجازي الكاذبين فيعاقبهم إن شاء بحكمته وعدله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في حكمه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الصدق دليل الإيمان ولباسه ولبه وروحه، كما أن الكذب بريد الكفر ونبته وروحه. والسعادة دائرة مع الصدق والتصديق، والشقاوة دائرة مع الكذب والتكذيب. والصدق من الأخلاق التي أجمعت الأمم على مر العصور والأزمان، وفي كل مكان وفي كل الأديان، على الإشادة به وعلى اعتباره وفضله، وهو خلق من أخلاق الإسلام الرفيعة، وصفة من صفات عباد الله المتقين. ولذلك فقد وصف الله عز وجل نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بأنه جاء بالصدق، وأن أفضل الصحابة وغيره من المسلمين هم الصادقون. قال تعالى: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. كما أن التحلي بالصدق كان من أوليات دعوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقد جاء ذلك مصرحا به في قصة أبي سفيان مع هرقل، ويومئذ لم يكن أبو سفيان قد أسلم، فسأله هرقل قال: ما يأمركم به؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو سفيان: يقول: اعبدوا الله وحده لا شريك له، لا تشركوا به شيئا، واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. إن الصدق سمة من سمات أولياء الله، وسمة من سمات الأنبياء والمرسلين وجميع عباد الله الصالحين. قال تعالى عن خليله إبراهيم على نبينا وعليه الصلاة والسلام: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. وقال عن إسحاق ويعقوب: ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
وقال عن إسماعيل عليه الصلاة والسلام: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. كما قال عن إدريس عليه الصلاة والسلام: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. وقال عن صحابة نبينا عليه الصلاة والسلام ورضوان الله عز وجل عليهم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وقد أنزل الله في شأن الصادقين معه آيات تتلى إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فقد ثبت في حديث أنس أن عمه أنس بن النضر كان لم يشهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فشق ذلك على قلبه وقال: إن هذا أول مشهد شهده رسول الله وغبت عنه، أما والله لئن أراني الله مشهدا مع رسوله ليرين الله ما أصنع. قال: فشهد أحدا في العام القابل، فاستقبله سعد بن معاذ فقال: يا أبا عمر إلى أين؟ قال: واها لريح الجنة، إني لأجد ريحها دون أحد. فقاتل حتى استشهد، فوجد في جسده بضع وثمانون ما بين رمية وضربة وطعنة. قالت أخته الربيع بنت النضر: ما عرفت أخي إلا ببنانه. فنزلت هذه الآية التي تتلى إلى يوم القيامة: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. رواه البخاري. ويكفي الصدق شرفا وفضلا أن مرتبة الصديقية تأتي في المرتبة الثانية بعد مرتبة النبوة. قال الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقد أمرنا الله عز وجل أن نتحلى بهذا الخلق العظيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وجاء في حديث ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. رواه البخاري ومسلم. ولم يأمر المولى جل في علاه عباده بالتحلي بالصدق إلا لما في ذلك من الثمرات الفريدة والفوائد العديدة التي تعود على الصادقين في الدنيا والآخرة. ومن ذلك أولا أن الصدق أصل البر، والكذب أصل الفجور كما تقدم في الحديث. ومن ذلك أن انتفاء صفة النفاق عن الصادقين هو الذي ثبت في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه كان منافقا، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. رواه البخاري ومسلم. ثالثا، في الصدق تفريج الكربات وإجابة الدعوات والنجاة من المهلكات، كما يدل على ذلك قصة أصحاب الغار التي أخرجها البخاري ومسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وفيها أنه قال بعضهم لبعض: إنه والله يا هؤلاء لا ينجيكم إلا الصدق، فليدعو كل رجل منكم بما يعلم أنه قد صدق فيه. فدعا كل واحد منهم ربه بما عمله من عمل صدق فيه لله وأخلص له فيه، فكان أن جاء الفرج ففرج لهم فرجة بعد أخرى حتى خرجوا من تلك المحنة. صبر جميل، ما أسرع الفرج، من صدق الله في الأمور نجا.
من خشي الله لم ينله أذى، من رجا الله كان حيث رجا. ونرى في سيرة السلف الصالح حرصهم الشديد على الصدق. فهذا الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمة الله تعالى عليه يقول: عقدت أمري منذ طفولتي على الصدق، فخرجت من مكة إلى بغداد لطلب العلم وعمري 7 سنين، فأعطتني أمي 40 دينارا لأستعين بها على معيشتي، وعاهدتني على الصدق. فلما وصلنا أرض همدان خرج علينا جماعة من اللصوص فأخذوا القافلة كلها، وقال لي أحدهم: ما معك؟ قلت: 40 دينارا. فظن أني أهزأ فتركني وسألني آخر فقلت: 40 دينارا. فأخذهم مني كبيرهم فقال لي: ما حملك على الصدق؟ فقلت: عاهدتني أمي على الصدق فأخاف أن أخون عهدها. فأخذته الخشية فصاح وهو يقول: أنت تخاف أن تخون أمك وأنا لا أخاف أن أخون عهد الله. ثم أمر برد ما أخذوه من القافلة وقال: أنا تائب على يدك. فقال من معه: أنت كبيرنا في قطع الطريق وأنت اليوم كبيرنا في التوبة. فتابوا جميعا بسبب الصدق. وفي المقابل عباد الله، أمر الله عز وجل بتجنب الكذب وحذر منه لما فيه من المفاسد، ومنها أن الكذب من خصال المنافقين، وأن من تكرر منه الكذب حتى صار عادة يكتب عند الله في صحائف الكذابين، وهذا من أشنع وأقبح ما يكون. فالمرء لا يرضى أن يصنف من قبل أهله وأصحابه في قائمة الكذابين، فكيف يرضى أن يكون عند خالقه في عداد الكذابين؟ ومن جملة مفاسد الكذب ما ذكره الحافظ ابن القيم رحمه الله تعالى، حيث قال: وكم قد أزيلت بالكذب من دول وممالك، وخربت به من بلاد، واستلبت به من نعم، وتعطلت به من معايش، وفسدت به مصالح، وغرست به عداوات، وقطعت به مودات، وافتقر به بعد غنى، وذل به عزيز، وهتكت به مصونة، ورميت به محصنة، وخلت به دور وقصور، وعمرت به قبور، وأزيل به أنس، واستجلبت به وحشة، وأفسد به بين الابن وأبيه، وغاض بين الأخ وأخيه، وأحال الصديق عدوا مبينا، ورد الغني العزيز مسكينا. وكم فرق الكذب بين الحبيب وحبيبه، فأفسد عليه عيشته ونغص عليه حياته. وكم جلى عن الأوطان، وكم سود من وجوه، وطمس من نور، وأعمى من بصيرة، وأفسد من عقل، وغير من فطرة، وجلب من معرة، وقطعت به السبل، وعفت به معالم الهداية، ودرست به آثار النبوة، وخفيت به من مصالح العباد في المعاش والمعاد. هذا وأضعافه ذرة من مفاسده، وجناح بعوضة من مضاره ومصالحه. أسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم من الصادقين مع الخالق، ومن الصادقين مع الخلق ومع النفس في جميع أحوالنا وأقوالنا وأفعالنا، وأن يصرف الكذب عنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن جماعة المسلمين، huɗubar mu ta yau Juma'a 2 ga watan Muharram shekara ta 1437, wadda ta zo daidai da 16 ga watan Oktoba na shekara ta 2015.
Ita ce huɗuba ta farko a wannan sabuwar shekara a kalandar musulunci ta 1437. Wannan huɗuba bulaliya ce ga kowa da kowa. Don haka idan ka ji ta a cikin jikinka, ka sani cewa ana yi maka hannunka mai sanda ne, kuma ana nema ne ka yi gyara, ana neman da ni da kai da mu gaba ɗaya mu taru mu gyara domin mu ci moriyar rayuwarmu duniya da lahira. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu an, wanda Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokaci zai zo wanda za a samu shekaru mayaudara. A cikinsu mai gaskiya zai zama maƙaryaci, maƙaryaci zai koma shine mai gaskiya, amintacce zai zama mayaudari, mayaudari ya koma shine amintacce. Ya ce wa yantiqu fiha ruwaibida, ruwaibida za su rinka magana, za a rinka jin muryarsu. Aka ce Abu Hurairah, su aye ruwaibida? Ya ce as-safihu yatakallamu fi amri al-am, wawa, jahili, yaro, amma yana magana game da manya-manyan al'amuran jama'a waɗanda ba su cancanta a ji su ga bakinsa ba. Ya ku jama'a, huɗubar mu ta yau tana magana ne dangane da gaskiya, muhimmancinta da wajibcin sifaituwanmu da gaskiya a rayuwarmu gaba ɗaya, da buƙatar mu koma zuwa gare ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu gaskiya bayan da ya kawo sifofinsu a cikin suratul Baqara: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Sifa 16 na imani da aiki. Sannan Allah ya ce ulaika alladhina sadaqu, kajin masu gaskiya. Zaka gaskiya ba magana ce kawai ta harshe ba, gaskiya rayuwa ce gaba ɗaya. Sai ce ulaika humul muttaqun. A ranar alkiyama duk wanda zai rabauta bai ake ce masa? Mai gaskiya. Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawz al-azim. Masu gaskiya su ne 'yan aljanna. Da daɗewa malamai sun lura cewa idan kana son ka bar saɓon Allah, idan kana son rayuwarka ta yi kyau, idan kana son ka samu istiƙama, to abu guda za ka yi shine ka lizimci gaskiya. Wani ya zo wurin malaminsa ya ce, gafarta malam, ka taimake ni ka bani magani, babu nau'in saɓon da bani yi. Sai ce to kai mini alƙawari guda ɗaya. Ya ce menene? Ya ce kada ka yi ƙarya. Ya ce gafarta malam, na ɗauka. Ya je zai sha giya, sai ya tuno to yanzu idan malam ya tambaye ni kun ba zan iya ce masa na sha giya ba, ni kuma ina jin kunyar malam in ce masa na sha giya, saboda haka bai sha giya ba. Ya je zai yi zina, haka duk ɓannar da zai yi idan ya tuno da cewa in an tambaye shi ba zai iya tabbatar da ita ba, da haka Allah ya mai da shi mutumin kirki. Gaskiya tana cikin manya-manyan saƙonnin annabawa wadda suka zo da shi. Abu Sufyan tun bai zan musulmi ba aka gayyace shi a fadar sarki Herakl, sarkin ƙasar Roma, babbar daular duniya ta wannan lokaci. Suka ce masa, mutumin nan da ya bayyana garin ku me yake kira zuwa gare shi? Ya ce ciyaye mu bauta ma Allah, mu saki gumukan uwayenmu, mu yi sallah, mu yi gaskiya, mu yi kamun kai, mu sada zumunta. Allahu akbar. Duk da kafiri a wannan lokaci ya san cewa me? Ya san cewa annabin Allah zuwa ga gaskiya yake kira, sannan ya san cewa shi mai gaskiya ne, saboda babbar sifarsa a gurinsu as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce. To haka za mu ga duk annabawa idan Allah ya sifaita su yana maganar masu gaskiya ne. Wazkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Kai annabin da aka kai gidan yari, gidan masu laifi, abin da suke ce masa Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai mai gaskiya.
Gashi ko a gidan maza. Kai, gaskiya sifar Allah ce, ba annabawa kawai ba, Ubangiji ma ya sifaitu da gaskiya. Kisa Allah ta'ala ke cewa: "Qul sadaqa Allah wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisa." Wa ya kai Allah gaskiyar magana? Gaskiya ita ce asalin imani, kamar yadda ƙarya ita ce asalin munafurci. A hadisi Ibn Mas'ud wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ku riƙe gaskiya, domin gaskiya ita ke sa a bi Allah. Bin Allah shi ke kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yayi gaskiya yau, yayi gaskiya gobe, yana ta ƙoƙari baya kauce ma gaskiya, sai an rubuta shi cikin list na masu gaskiya a wurin Allah." Ya ce ku rabu da ƙarya. Ƙarya ita ke sa kangara, kangara ita ke kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe ba yayi ƙarya yau, yayi ƙarya gobe, har sai an sa ya cikin jerin maƙaryata a wurin Allah. Ko a ma'aikatar ku ba za ka yadda a ce an fidda list ɗin maƙaryata an ce sunanka yana ciki ba. A gidanku ba za ka yadda a ce kai ne shugaban maƙaryata ba, to bale a ce a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi manyan alamomin munafikai guda uku. Na farkon su shine in sun furta baki sun yi magana, za su abin da suka faɗa ƙarya ne. Don haka Alƙur'ani sai kasa mutane kashi biyu: masu gaskiya da munafukai. Allah ta'ala ce: "Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim." Ko kashe fankan nan. "Wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatuba alayhi." Allah na so ya saka mu masu gaskiya saboda gaskiyarsu, sannan ya azabta munafukai. Kenan duk wanda ba mai gaskiya ba wani iri ne? Munafiki ne. Shi yasa magabata ba su taɓa sakaci da gaskiya a cikin rayuwarsu ba, kuma ba su ɗauka cewa ƙarya ta cancanta ta cakuɗa da jinin jikinsu da rayuwarsu ba. Walid ibn Abdulmalik yana sarki ya taɓa ce Umar ibn Abdulaziz yana yaro, ya ce masa: "Kazabta, ka yi ƙarya." Ya faɗi magana, ya ce: "Ƙarya kake." Sai ya dariya, ya ce: "Wallahi ma kazabtu منذ أن علمت أن الكذب يشين صاحبه." Turar da nisan ƙarya aibi ce, wallahi ni ban taɓa yin ƙarya ba. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yana ce in kaga mutum yayi ƙarya to ya wulaƙantacce ne a kansa, wato yana jin kansa ba kowa ba, shi yasa zai ƙarya. Duk wanda ya san ƙimar kansa ba zai taɓa yin ƙarya ba. Mutarrif ibn Tarif yana cewa ni kam wallahi ba zan so a mallaka mini duk duniya da abin da ke cikinta ba akan yi ƙarya guda. Iyas ibn Muawiya ibn Qurra yana cewa wallahi da a ce za a bani dirhami 10,000 in yi ƙarya guda kuma Allah ya yafe min, ya ce wallahi zan yafe waɗannan kuɗin. Kamar yau talaka ɗan Najeriya ya ce wallahi a ce ga miliyan 10 ka yi ƙarya kuma a baka tabbacin Allah ya yafe maka ƙarya, ya ce wallahi zan bar kuɗin, ba zan ɗauke su. Shi yasa akwai mutanen da gaskiya ta zimce su har ba a san su da komai ba sai gaskiya. Kare da ko waɗanda ƙarya ta zimce su ba san su da komai ba sai yanzu in muka ce Abubakar za mu ce, idan muka ce ba ku faɗa min sunan mahaifin Abubakar, da ba ku sani ba, saboda gaskiyar tarin jaye shi. Ku faɗa min sunan uban Musailama, ba ku sani ba, saboda ƙaryar ta zama ita ce. Akwai lokacin da Amr ibn As tun bai musulunta ba ya zo wurin Musailama yana da awacce shi annabi ne. Sai ce dan karanta ma abin da Jibril ya zo min da shi. Sai ce eh. Sai ce wa zariyati zarwa fattahinati tahna fal'ajinati ajna ihalatan wa samna. Kaga wa zariyati zarwa cikin Qur'ani